A karo na biyu ƙasa da mako guda, kamfanin NNPCL ya rage farashin litar mai daga Naira 930 zuwa 920. Shugaban Najeriya ya rantsar da sabon ministan tsaro, Janar Christopher Musa. Jama'a, barkanmu da dare, ga takaitattun labaru daga wannan tasha ta Hausa News Today. Ministan ayyuka David Umahi ya ce gwamnatin tarayya ta yanke shawarar gayyatar hukumar EFCC da ICPC a aikin tantance manyan ayyukan hanyoyi da gwamnati ke yi a halin yanzu da kuma waɗanda aka kammala a faɗin Najeriya. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gabatar da kasafin shekara ta 2026 na naira biliyan 861 ga majalisar dokokin jihar. Ma'aikatan shari'a a jihar Kogi sun shiga yajin aikin sai baba ta gani sakamakon rashin biyan su bashin albashi na watan Oktoba na shekara ta 2024 da kuɗin hutu na shekarar 2025. Kamfanin matatar mai na Najeriya NNPCL ya rage farashin litar mai daga naira 930 zuwa 920 a karo na biyu a ƙasa da mako guda. Jaridan Daily Post ta ruwaito cewa kamfanin ya rage naira 15 akan kowace lita a ranar 28 ga watan Nuwambar 2025. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya rantsar da sabon ministan tsaro, Janar Christopher Musa, bayan majalisar dattawa ta tantance shi. Ministan tsaron Christopher Musa ya ce a zamaninsa babu wanda zai ƙara biyan kuɗin fansa ko tattaunawa da 'yan bindiga. Takaitattun labarin kenan, kar ku manta ku yi following, ku yi liking, ku yi sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section. Mun gode.